Mutum gargajiya. Sana'a ta sakokin mu yau asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya. Magina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna batan kar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawowa da mu a wannan fili namu na duniyar Hausawa, inda muke tattaunawa akan tarihin ƙasar Hausa da kuma musamman abin da ya shafi addinin Musulunci a wannan yanki na duniya. Masu kallon mu duk inda suke a faɗin duniya, muna muku lale marhabin da kuma da farin cikin cewa in Allah ya so za ku ci gaba da sauraron mu a wannan fili. Yau ma muna tare da malaminmu Farfesa Abdullahi Haruna Birnuwa, masani a ɓangaren ilimin Hausa da sauran fannonansa a sashen nazarin harsunan Najeriya wanda ke Jami'ar Ɗan Fodiyo a Najeriya. Idan masu Sokoto Najeriya, idan masu kallo ba su manta ba, a wancan zama mun tattauna akan wa'azin Shehu Usman Dan Fodiyo, yanayi da kuma sigogin shi. A wannan zama in Allah ya so ya yarda, za mu tattauna akan abin da ya shahi jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Amma kafin haka nan muna yi wa malam barka da dawowa a wannan fili. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A wannan gidan talabijin namu na Wisal Hausa TV a yau, kamar da muka faɗa, za mu yi magana ne akan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Amma kafin haka za mu so Allah gafarta malam shi mana bayani akan gurbin da jihadi yake da shi ko kuma faɗace-faɗace da kuma yaƙe-yaƙe a rayuwar ɗan adam. Abin da ya sa muka bijiro da wannan tambaya, Allah gafarta malam, marubuta irin kaman su Malam Ibn Khaldun a littafinsa mai suna Al-Muqaddima ya yi bayani akan cewa yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace akan wato sukan faru ne a matsayin wani abu da ke share wani tsari na rayuwa ya kuma kawo wani tsari na rayuwa. To kuma sai gashi mun samu a duniyar mutane ana faɗace-faɗace, a duniyar dabbobi ana faɗace-faɗace, ƙila ma har a duniyar aljannu ana yi. To wani irin gurbi wannan al'amari yake da shi a rayuwar ɗan adam baki ɗaya, kafin mu zo akan abin da ya shafi ƙasar Hausa da kuma jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo? Allah gafarta malam.
To jama'a assalamu alaikum. Wato kafin a yi nisa, ina so a fahimci cewa akwai bambanci tsakanin wato yaƙe-yaƙe ko faɗace-faɗace da jihadi.
Na'am.
Kamar yadda yake akwai bambanci tsakanin, tunda ke ana magana ne akan wato duniyar Hausawa, kamar tsakanin iska da aljani, ko tsakanin girka da ruƙya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato za ka ga rukuni na farko an gina shi ne kila akan wani abu ba addini ba, ko maguzanci ko 'yan ƙasanci ko wani abu haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace tun kafin zuwan addinin Musulunci ana yin su. Galibi abin da yake sababa su ba ma sai a ƙasar Hausa kaɗai ba, kusan a duniya baki ɗaya.
Na'am.
Ƙoƙarin wato a samo wani abu a kan ruwa ma ana yaƙe-yaƙe, ana faɗace-faɗace.
Na'am.
Misali ga ruwa, waɗannan suna so su mallake shi, waɗancan kuma suna so su ruwan sha, Gulbi, ko a teku kila ta yi yawa.
Ruwa irin wannan na gulabe ko tekuna? Na'am, Ta yawa, eh.
Kamar dai gulbi, a kogi haka wanda ke mutane suna so su yi amfani da shi, waɗancan ma suna so su yi amfani da shi.
Na'am. Na'am.
To waɗannan za su ga sun yaƙe su, ko kuma filin zama, ƙasa.
Na'am. Na'am.
Kowace daula ko kuma kowace masarauta Ko kuma kowane mazauni yana so ya faɗaɗa ainihin wurin zamansa, za ga ana ƙoƙari a kai hari.
Na'am. Na'am.
Da can a wani shiri da muka yi a baya na ɗan yi magana akan yadda a ƙasar Hausa da ba wato dunƙulalliya ba ce, ko yanzu ɗin ma ba dunƙulalliya ba ce.
Na'am. Na'am.
Za ka sami Hausawa a jihohi daban-daban mabambanta.
Na'am.
A jihar Sokoto akwai Hausawa, a jihar Kebbi akwai, a jihar Zamfara akwai, a jihar Kano akwai, a jihar Katsina, ga sunan daban-daban.
Na'am.
Sannan kuma in ka shiga kamar jamhuriyar Nijar, ita ma akwai Hausawa wurare daban-daban.
Na'am.
To a da can kafin tsari irin na jihohi, kafin kuma wato jihadin Shehu Usman Dan Fodio inda aka haɗe su ƙarƙashin daula ɗaya, masarautu daban-daban suna yaƙe-yaƙe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Hari ne ake kaiwa don a ƙara faɗaɗa ƙasa, a kamo bayi, ba akan addini ake yin wannan abin nan ɗin ba.
Na'am. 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 Wato ƙara faɗaɗa mulki kenan da madafun iko ne da iko.
Eh, mulki, eh, asa da kuma da iko da ƙarfi.
Na'am.
Saboda bayi suna za su taimaka wajen tafiyar da waɗansu abubuwa, harkoki na gona, abin nan, kula da gida da sauran ayyuka.
Na'am. Na'am.
To za a ce an fita hari.
Na'am.
Akwai labarai da aka gina su akan irin wannan abu.
Eh.
Da misali idan an dubi littafin Shehu Umar wanda marigayi Abubakar Tafawa Balewa ya rubuta.
Na'am. Na'am. Abubakar Tafawa Balewa, na'am.
Wannan littafin yana ɗaya daga cikin littattafai na farko-farko da aka sa a gasar rubutun Hausa wajen 1933 ko 34, tun lokacin Turawan mulkin mallaka su ne jami'an ilimi.
Na'am. Na'am. Tura mulki. Na'am.
Wato sai gina shi akan abin nan labari na ƙasar Hausa inda ke wani sarki yana so ya duba da ya ga tattalin arzikinsa ya yi kaɗan.
Na'am.
Sai ya kira fadawansa da mutanensa ya ce maza a tafi hari ƙasar Gwari, a yiwo hari a kamo mutane, abin nan kaza kaza da sauransu.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci ana cewa idan mutum ya kamo bayi huɗu to zai ɗauki guda ɗaya, shine kamar kamishinsa, ya kawo sarki saura.
Na'am. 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 Na'am.
Mata kuma za a sa su a ɗaka.
Na'am.
Sadaka da ake ƙwara ƙwarai shine da musulunci ya zo ya inganta yadda ake yanzu.
Da makamantansu. Na'am.
Saboda haka faɗace-faɗace da kuma hare-hare da ake kaiwa gaskiya shi ba jihadi ba ne.
Na'am. Na'am.
Wato faɗa ne wani lokaci ba gaira ba sabab ba komai ba wani dalili.
Mm. Eh.
Idan dai kawai sarkin wannan lokacin ya je yana buƙatar ya abin nan ɗinsa ya faɗaɗa ikonsa da ya nauyaya aljihunsa da rumbunan su na abinci, sai a kai hari a ƙwato, a cinye ƙasa.
Eh. Ya faɗaɗa ikonsa ƙila ko tattalin arzikin shi yana son ya zan ya nauyi aljihunsa. Na'am. Na'am.
Da kuma yadda ake ta yi,
Na'am.
za a fita duk ƙasar da aka ce an cinye ta, sai sarki sai ya ajiye abin nan ɗinsa, alamarsa kenan.
Na'am. Na'am. Runduna? Runduna yake ajiyewa ko wakili?
Ba runduna, eh, kamar wakili cewa wannan riƙonsa ne ya yi ta tafiya, amma in ya cinye su ya tafi daga baya za a zo a abin nan.
Na'am. Na'am.
To shine kake ganin alhamdulillah a yanzu a ƙasar Hausa ba mu da waɗannan abubuwan matsaloli da dama, amma za ka ga waɗansu wurare ana ta rikici akan kan iyaka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shin wannan garin a can yake ko kuma a nan yake?
Na'am. Ko nan yake, na'am.
In ka dubi a kudancin Najeriya za ka ga ana ta wato faɗace-faɗace, kashe-kashe, cewar wannan garin ƙaramar hukumar garinmu ne, a garin wancan ne, wannan ƙaramar hukuma ce wannan.
Samun waɗannan matsaloli, na'am. Na'am.
To asali da can al'umma kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, da can al'umma guda ɗaya ce.
Na'am. Na'am.
Sai daga baya aka aiko annabawa aka rarrabu aka abin nan.
Aka rarraba. Na'am.
To idan ka dubi al'ummar Hausawa, da can abu guda ɗaya ne, da na Najeriya da na Nijar da ma na duk inda suke, aka rarrabu a hankali abubuwa suka.
Na'am. Na'am.
Yanzu idan ka dubi in ka shiga kamar jamhuriyar Nijar, in ka je kamar a Birnin Konni, za ka ga rayuwar mutanen ba ta da bambanci da ta yankin Sokoto misali.
Na'am. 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 Na'am.
Idan ka je can wajen jihar Jigawa, wajen ƙarshen arewa ƙasar ƙaramar hukumar Maigatari, da ka shiga kayi gaba kaɗan za ka shiga Adare, ina jin Nijar kenan.
Na'am. Na'am, Maigatari. Eh. Bakin bodan Kamaru kenan? Na'am.
Na taɓa zuwa muka je da waɗansu jami'ai, wato abin mamaki mutanen wancan garin tuwon da za su ci na dare niƙa a wata ƙaramar hukuma ake kaiwa.
Eh. Eh, Maigatari. Na'am. Eh. Eh. A wannan garin za a yi.
Eh, amma ɗan tsallake ɗan kaɗan za ka yi.
Allah sarki. Eh, babu nisa tsakanin su.
Su a gunsu ba ruwansu ma da wani bambanci, amma ga jami'ai nan na tsaro, immigration da na waye da na waye, in a mota za ka wuce ko a babur, amma 'yan ƙasa sai a taka a je kawai a kai niƙa a koma.
Na tsaro. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Kai tsaye, eh, a dawo.
Wato ba ma daga wata ƙaramar hukuma zuwa wata ƙaramar hukuma, a'a, daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ake abin nan.
Eh. Zuwa wata ƙasa. Eh.
To al'umma ɗaya ce suka rabu suka yi wannan abin nan.
Na'am.
To da zaman lafiya ya zo shikenan sai a yarda waɗannan naku ne. A yanzu ma in kana wucewa akwai waɗansu garuruwa a ƙananan hukumomi, kwalta ce kawai ta raba.
Eh. Na'am. Na'am.
Nan ga kwalta nan, to nan ɓangaren ƙaramar hukuma kaza ce, wannan ɓangaren kuma ƙaramar hukuma kaza ce.
Eh. A wannan yanki.
Eh, haka ma a wasu wurare ma idan ka je, ina tsammanin jihar Kebbi, akwai inda za a ce maka akwai wani gari dole dole kaina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Nan ɓangaren za a ce maka dole Najeriya, can kuma dole Faranshi, dole abun nan ina zamani ta jamhuriyar Benin ne, eh, da sauransu.
Eh, nan kuma dole Faranshi. To, dole Ingilishi, dole Faranshi kenan. Eh, Benin, na'am.
Haka ma ina tsammani in ka je wajen Adamawa akwai inda za a ce maka nan wani gu kuma kogi ne ya raba su.
Na'am. Na'am. Kawai, na'am.
Idan ka dubi a cikin nan in ka je jihar Zamfara, in ka wajen hanyar Ƙauran Namoda ɗin nan, idan ka je akwai wani gari in ka wuce ina ganin Zurmi ne ka je gaba, gurbin Ɓore haka aka rubuta.
Na'am. Na'am. Eh, na'am. Eh, gurbin ɓore haka ne.
To kana zuwa gaba kaɗan ga wani kogi sai kuma ka je gurbin Ɓaure, shi kuma da A da U, amma gari ɗaya ne.
Eh. Kuma eh, da A da O. Nan kuma O kawai.
To nan jihar Zamfara, can jihar Katsina.
Eh. Allah sarki.
Ina jin nan ƙaramar hukumar ko Zurmi ne ko ina, can kuma ƙaramar hukumar Jibiya.
Eh. Eh. Allah sarki. Na'am.
To al'ummu abu ɗaya ne sai da a hankali ko yaƙi ko wani abu ya raba su ko kuma ya haɗa su.
Eh. Na'am.
To wannan shine kafin zuwan addini. Jihadi shi kuma
Na'am.
fahimtar da ake yi ta jihadi a fita a gwabza yaƙi, to tana da buƙatar ɗan gyara kaɗan.
Na'am. Na'am.
Ko kuma kamar tashar rediyo da rediyo ce idan ka kamo ta, musamman irin ƙaramin zango ɗin na shortwave.
Na'am. Eh. Eh, idan bai kamu ba sai ka ji yana wani gura-gura hakan nan sauti baya fita.
Yauwa, idan bai kawo ba, eh, to akwai 'yar ƙaramar mita da za a ce ka murɗa ta.
Eh, da ake kamawa.
Da turanci ana kira fine tune.
Eh. Irin rediyon da kenan gafarta malam. Eh, na da fine tune.
Rediyoyin da, madalla. To bayanin da ake yi wa jihadi cewar a fita a yi yaƙi kashe-kashe, to yana buƙatar ɗan fine tuning kaɗan, kaɗan murɗa tashar ta faɗo.
Na'am. Eh, a daidaita ma'ana ta fito da kyau.
Akwai wani hadisi wasu suna cewa ba ingantacce ba ne, wasu suna cewa ingantacce ne, wasu suna cewa dai ko da mai rauni ne idan kamar ya shafi abubuwa na da'awa ana iya aiki da shi.
Na'am. Na'am.
An ce wata rana a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai an dawo daga jihadi, wasu sun yi shahada, wasu an ji musu rauni.
Na'am. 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 Eh, wasu kuma sun samu rauni.
Shi ne ke cewa mun dawo daga ƙaramin jihadi, yanzu kuma za mu je babban jihadi.
Eh, za mu je babban jihadi.
Suka tambaya, ya ce ai jihadin ranka, ka yaƙi ainihin zuciyarka, ka gyara ta, ka inganta ta, ba hasada, ba ƙeta, ba girman kai, ba kaza, ba kaza.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
To kamar shi ma shine babban jihadi, ka fara da kanka kenan.
Na'am. Ya fi jihadi a ɗauki makami a gwabza kenan.
Eh, to idan mun ɗauki muƙaddara wannan ingantaccen hadisi ne, to kaga da farko jihadi kanka za ka yi wa jihadin tukunna.
Na'am. Na'am. Hadisi, na'am.
Ta yi ba makami za ka ɗauka ka yaƙi kanka ba, amma dai ka fara gyara kanka.
Na'am. Eh, ka yaƙi kanka ba, eh, ba shakka.
Galibi daman a cikin Alƙur'ani shi ake ku yi jihadi da dukiyoyinku, sannan kuma da rayukanku.
Na'am. Mm. Da kuma rayukanku.
Dukiya kaga ana ɗauka a fitar da dukiya a yi ayyuka ko a bi amwalikum wa anfusikum, sai an fara sa dukiya tukunna.
Mm. Mm. Jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum wa anfusikum. Eh. Na'am.
To kaga ai maganar a sa dukiya wannan ya nuna ba yaƙi ba ne, ko da ke wani zai ce a je a siyo makamai, shi ma bai fita daga cikin rukuni ba.
Mm. Eh.
Amma dai farko ƙoƙarin a yi gyara shine abin nan, shine jahada, mutum da ya yi ƙoƙari ya yi abu kaza, ya yi abin nan haka da sauransu.
Mm. Na'am. Na'am. Eh, na'am.
Idan aka yi wannan aka gyara al'umma, sannan kuma in akwai jihadi gwabzawar, an ce akwai sharuɗa da ake badawa, sai an yi kaza, an kira mutane ba su abin da ba, ko kuma sai sun yaƙe ku kuma sai ku yaƙe su.
Na'am. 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 Eh, ba shakka.
Haka kawai yadda ake a ƙasar Hausa a kai hari, musulunci bai yadda kawai a tashi haka nan takanas ba wani ba gaira ba sabab a je a samu mutane a auka musu ba.
Eh. Mm. Eh, babu wani tsari.
Eh, ba wani tsari, amma
Wato bai zan jihadi ba, ya zama kamar irin waɗancan hare-hare na zamanin jahiliyyar da ake yi.
hari ne, hari ne, hari ne, eh, hari ne.
Na'am.
To amma jihadi ba hari ba ne.
Na'am.
Za a kira mutane zuwa ga hanyar Allah, za a aika musu da manzanni.
Eh, na'am.
Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce akwai wanda aka aika wasiƙu aka kai, yana kiran su zo hanyar Allah, su bar bauta gumaka, su yi kaza.
Na'am. Ba shakka. Mm.
Waɗansu ma manzannin suka kashe.
Na'am.
Ana aika wanda ya kai wasiƙar sai a sare shi.
Tabbas. Eh, sai a sare shi ƙwarai da gaske.
To wanda ke dama ina tsammani duk duniya da tsari na musulunci da na waninsa duk an yarda ɗan saƙo wanda ya kai saƙo ko ba a kashe shi.
Eh. Na'am. Baya laifi. Eh, baya laifi balle.
Ko da a cikin, yawwa, ko da a cikin saƙon an faɗi waɗansu maganganu waɗanda suka tada hankalin ainihin shi wancan basarake, sai dai a ba da amsa sai ya kawo, sai ya dawo da ita.
Eh. Eh. Wanda aka aika wa saƙon, na'am. Eh. Sai ya dawo da ita. Na'am.
To suna zuwa kawai aka karkashe su, aka kekketa wasiƙar, aka yi kaza, aka ce a to wannan kuma kamar takalar faɗa ce.
Subhanallah.
To shine sai aka yaƙe su.
Eh, ba shakka.
Saboda haka a taƙaice,
Na'am.
kafin zuwan musulunci ana kai hare-hare, har yanzu ma ana kai hare-hare a waɗansu wurare
Na'am. Na ƙasar Hausa?
na ƙasar Hausa.
Na'am.
Za ka ga na ƙasar Hausa da waɗanda ba Hausa da to wato yanzu abubuwan sun cakuɗe ne.
Eh.
Kwanan nan idan kana sauraron labarai za ka ji cewar a jihar Kaduna da jihar Taraba akwai hare-hare da aka kai, wasu a ce Fulani ne ko kuma a ce makiyaya ne suka je suka samu manoma, suka kai musu hari, Saboda an kashe musu mutum ɗaya.
Na'am. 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 Na'am.
Ko jihar Zamfara, jihohin nan duk ana ta samu cikin dare, misali an yi abu kaza, sai cikin dare sai a je a afka musu suna bacci, da mata da ƙananan yara da tsofaffi, waɗanda idan a tsarin jihadi ne an ce dama banda mata, banda yara ƙanana, banda tsofaffi, banda wajen ibada, banda kaza.
Ba shakka. Zamfara an yi sosai ƙwarai da gaske. Na'am. Banda, eh, ƙananan yara, banda tsofaffi. Ba shakka.
Akwai sharuɗa da aka gindaya cewar ko za a fita jihadi to waɗannan ba za a abin nan ba.
Na'am. Mm. Dole sai an bi waɗannan matakai.
Eh, sai an bi waɗannan. To wannan kawai cikin dare ake zuwa, saboda haka har yanzu ana kai hari, ba addini ba ne, watakila ka ce ƙabilanci ne, watakila ka ce tattalin arziki ne, wani abu dai ne
Na'am. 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 Na daban wanda ba addini ba.
wanda ba addini ba, wanda za ka iya cewa hari ne don ƙoƙarin faɗaɗa ainihin dukiya.
Na'am. Na'am. Allah ya gafarta malam. Yanzu a duniyar dabbobi ita, su ma ya al'amarin faɗace-faɗace? Sai ga wannan dabba tana ƙoƙarin ta kashe wannan ko ta tunni wannan, ko wani jinsi na dabbobi daban idan an haɗu da na wani jinsi daban, su ma wani abu kan shiga tsakaninsu. Ko ilimi ya kalli irin wannan duniya tasu da irin wannan sha'ani na faɗace-faɗace?
To ni dai ɗan abin da Allah ya sanar da ni ban kai ga sanin wannan ba, amma dai abin da na fahimta shine a duk halitta tana so wato ta mamaye ko kuma ta yi abin da ake kira da Hausa babakere.
Eh, Allah ya gafarta malam. Allah ya eh, eh, na'am. Na'am.
Na taɓa ganin wani tsari na abin nan, abin da ake kira documentary, wato hotanni ne aka ɗauka aka shirya su, ba kuma ƙirƙirowa aka yi ba, abubuwan da suke faruwa ne a can Afirka ta Kudu.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Aka nuna akwai matsaloli wato na ruwa.
Na'am.
To akwai wani wuri dausayi ne nan ake da ruwa. To akwai wasu, sai aka nuna wasu ɗansu zakoki,
Na'am.
zakanyar da zakin da 'ya'yansu su kaɗai suka killace ruwan nan.
Na'am.
Duk dabbar da ta zo a guje za su bi ta.
Ba za ta iya sha ba.
Eh, ba za su hana ta.
Eh, za su hana.
Saboda idan duk dabbobi suna zuwa su sha, ruwan zai ƙare, sai su shiga wani hali.
Eh, ruwan zai ƙare. Eh. Wato kamar dai wancan son kai da ke faruwa a cikin duniyar mutane, the same abin yana faru ma a duniyar dabbobi.
Eh, haka ma a dabbobi. Idan da kamar a ce wannan rukuni na dabbobi ga wurin shan ruwan su nan, ga wajen cin abincin su nan, ga wajen kwanciyar su nan, su ma can tsallaken ga nasu, ba za ka ga ana wannan faɗace faɗacen ba.
Na'am. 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 Mm, na'am. Na'am.
In ka ga an yi wannan duk ƙananan zaki ne abin nan, sai ga damusa, ga kura, duk ya kore su. To sai giwa ta zo tana tafe, ana cewa ni a wannan hoton dai ban tabbatar ba, ana cewa wai zaki ya fi giwa ƙarfi.
Mm. Na'am. Na'am.
A wannan hoton sai na ga ba haka ba ne.
Na'am.
Giwa tana zuwa za ta je shan ruwan nan, sai zaki ya koma gefe ɗaya ya zauna wai gaba da gabanta.
Na'am. Shi da kanshi ya bata guri, eh, gaba da gaban ta kenan.
Eh, ta sha ruwan ta koma ta yi tafiya ta, amma duk sauran dabbobi a guje zai bi su, in ma ya samu zai iya kyakketa su.
Eh, na'am.
Saboda haka kamar yadda ɗan adam yake ƙoƙarin ya faɗaɗa wato daularsa da mallakarsa da ikonsa da sararin da yake ciki, haka su ma dabbobi.
Mm. Na'am. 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 Dabbobi suna da wannan ɗabi'a su ma. Na'am.
Idan ko ka jarraba da kanka kai ma, a ce ka siyo dabbobi, raguna ko awaki ko tumaki, abin nan kowanne ka yi musu ɗan kwaminsu, ka zuba musu dusa da harawa da kome da kome isasshe, wannan ba zai je ya ci na wannan ba.
Na'am. Mm. Eh, na'am. Mm. Eh. Na'am. Eh, na ba zai je ba.
Eh, amma idan kila duk su huɗu biyar abu ɗaya aka zuba musu, to za ga wani yana ƙoƙarin ya buge wani.
Aka yi musu kwami ɗaya. Eh. Wani na tunin wani, ba shakka, ya ga ya fi shi amfana da abin.
Eh, ana ganin eh eh ko 'yan adam ma, musamman mu nan Afirka, abin takaici inda za ka ga akwai talauci.
Ba shakka. Mm. Na'am.
A ce mutane suna jin yunwa, a ce su shiga layi ko kuma za a ba su abinci.
Na'am.
Idan an kai abincin nan, saboda wani yana zaton abincin nan ba zai isa ba, za ka ga wasu an fita da ƙarfin tsiya.
Mm, ana faɗa, ana turereniya.
Wani ya je ya ɗiba da shi da 'ya'yansa da matansa ya kai gida.
Eh, na'am.
Amma a ɗauka cewar kowa za a ba shi wato irin tsarin abincin nan da ake sawa ɗan cikin 'yar takarda.
Isasshe, eh. Eh.
A ce kowa za a ba shi guda goma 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 goma.
Mm.
Ina ganin ba za a yi faɗan abin nan ba.
A ce mutum ya tabbata dai zai kai ga goman gashi a je, ba za a yi faɗa ba.
Eh, eh, gashi ba na tsammani za a yi.
Na'am. Na'am, na'am.
Sai dai kawai masu haɗama kuma kila akwai da ake cewa 'yan afasa kowa ya rasa.
Eh. Ya fasa kowa ya rasa.
Amma dai in ba dan haka ba, in kowa zai mallaki abin da zai samu, nake ganin da ɗan adam ɗin da dabbobi, ko da yake dabbobi ba su da hankali kamar na ɗan adam.
Na'am. Eh. Da dabban. Eh. Na'am. Na'am.
Amma kuma akwai waɗansu abubuwa da Allah ya kimsa musu. Fitra, za ka ga misali dabba idan ta ɗauki ciki, lokacin da naƙuda ta zo za ta je ta tsaya gu ɗaya ɗan ya fito.
Na'am. Na'am.
Kuma akwai abin da ma za ka ga dabba ma tana da wani abu da ɗan adam ma ba shi da.
Na'am.
Tana fitowa za ta abin nan, za ta iya takawa da ƙafarta, amma ɗan adam sai an ɗauke shi lokaci.
Eh, za ta iya taka. Ɗan adam sai an ɗauki tsawon lokaci.
Amma inda suka yi tarayya, inda za ka ga Allah ya kimsa musu tunani, ta san inda za ta je ta kama nonon mahaifiyarta ta sha.
Ba shakka. Na'am. Na'am. Na'am.
Ta san abu kaza da kaza da kaza. To akwai waɗansu abubuwa waɗanda za su nuna mana cewar lalle Allah shine mahalicci ya kimsa waɗannan abubuwa. Amma kuma mutane da dabbobin sai suke wuce gona da iri Waɗansu suna ƙoƙarin su mallake waɗansu, su kashe su ko su ƙwace musu kayayyakinsu ko su hana su wurin zama.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Amma dai duniyan nan da Allah ya halicce ta mai faɗi ta ishi kowa da kowa ya zauna.
Na'am. Na'am.
Wataƙila kuma wahala ce ba a so. Maimakon a ce mutum ya tashi sai ya yi tafiya kamar ɗebo ruwa, sai ya yi kamar tafiyar kilomita 1 ko 2 ya samo na kansa.
Ya je. Eh. Eh, ya samo na kansa. Eh.
Ya fi son kawai da ya tashi ga wuri kaza. To idan kuma ko cikin gari za ka ga ana yin irin wannan ruwa, hukumar ruwa gwargwadon hali tana ta ko'ina tana ƙoƙarinta.
Eh, sosai. Na'am.
Amma za ka ga wani kila ruwan suna zuwa a haka kaɗan kaɗan haka.
Eh, a hankali.
To wani zai iya je ya janyo ya sa ƙaton pipe sai shi kaɗai zai iya samu dare da rana awa 24.
Eh, ba shakka. Ya sa a gidansa. Eh, ko ya ɗauko abun nan da kwano 5 ko da bokiti da wata roba da waye ya ɗora a kanka ne ya hana kowa ya amfana.
To irin wannan. To irin wannan.
Na'am.
Amma in ba don haka ba, to shi ma ka ga wani lokaci akwai wato talauci ko dai na zahiri ko kuma na zuci.
Mm. Ko na baɗini. Na'am.
Eh, abun nan na baɗinin wanda yake abun nan an haƙura a ce kowa zai ishe shi.
Eh, na baɗini. Eh. Na'am.
Amma ana ganin kila ba zai isa ba.
Eh.
To bari in yi ƙoƙari in kwashi na yau da gobe da jibi da na shekara 5 ma.
Eh, da gata. Eh, na'am.
Waɗansu ƙasashe aka ce da suka tsara wa kansu.
Na'am.
Jiya nake sauraron rediyo aka ce an ce hukumar mai ta ƙasa ta ce kada a tsorata abin nan man jirgin sama da kuma man fetur na sayen zuba a motoci da babura da injin abin nan na generator da mai ana da shi har nan da kwana 40 wanda aka kamar wanda aka ce reserve.
Na'am. Na'am. Eh. Mm. Na'am. Mm.
To waɗansu ƙasashe ba na a'a na shekara 10 za ka ji an ce suna da shi.
Eh. Mm, mm, mm. Ko ma shekara 40 ƙila.
Saboda haka eh ko eh to maganar ka je ana wai rige rige in ture wannan in sayo.
Eh, babu shi, babu faɗa.
Alhamdulillah yanzu abubuwa sun ɗan gida ba, amma akwai lokacin da wasu shekarun baya da muka shiga cikin wahalar fetur sai a riƙa sayo fetur cikin jarka a riƙa ajiyewa a cikin ɗakin kwana.
Na'am. Na'am. Eh, haka tabbas.
Kuma za a ɗauko ashana a ƙyasta a dafa abinci shikenan sai ya tashi.
Mm, mm, a buga a kunna fitila, eh. Kuma an samu matsaloli sosai akan wannan.
To duk haɗama ce ta ɗan adam ganin cewar bari ya mallake.
Mm.
In dai abin nan ana sai da shi kamar manya manyan gidajen mai da ai da suka fito ma sai aka yi awa 24 ake saidawa.
Eh. Mai. Ba shakka.
Kowane lokaci idan ka je kamar ATM, kamar ATM ne in dai kana da kuɗi ka je katin nan in ka sa.
Mm. Za ka samu, eh. Eh, za a saka kuɗi ka fitar. Mm.
To su ma in ka je kowane lokaci ka je da abin hawar ka za ka samu mai. To kaga ba buƙatar ka kenke ne ka sayi lita 1000 ka ajiye a gidanka.
Mm. Eh, ba buƙata.
A'a, lokacin da kake buƙata ka je ka saya. To haka ma ƙasar da abincin da ruwan da menene kamata a ce ɗan adam ya samo wanda zai amfani da shi.
Mm. Eh.
Idan ya ƙare kuma gobe ma akwai wani. Amma cewar ana tsoron idan ya ƙare kila sai an yi wata ɗaya ba a samu wani ba.
Mm. Ya zan babu shi, saboda haka sai a ta rikici.
To ina ganin wannan shi yake sawa mutane da su dabbobin ma kowa ke ƙoƙarin ya kankame abubuwa ya handame shi kaɗai daga shi sai 'ya'yansa.
Eh. Mm. Na'am, Allah gafarta. Kenan ɗabi'a da duka ɗaya ce tsakanin duniyar mutane da duniyar dabbobi.
Haka.
To Allah gafarta malam, yanzu shi malam Bahaushe idan muka dawo gida. Tunda akwai faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe da suka faru a ƙasar Hausa tsawon tarihi. Eh, a Bahaushe al'ada a ƙasar Hausa, wani gurbi wannan, wato ya Bahaushe yake kallon wannan abu, kuma waɗanne irin yaƙe-yaƙe ne suka faru a ƙasar Hausa a manyan dauloli kafin bayyanar addinin Musulunci? Ko da akwai ire-iren waɗannan?
Eh, ina ganin daman yadda Hausawa suka taso kusan an ɗauka akwai hari.
Eh. Eh. Na'am.
Akwai abin nan ɗin nan da Bahaushe yake cewa kashin dankali.
Eh. Eh, eh, manya akan ƙanƙana.
A babba ya taushe ƙarami.
Eh, ƙarami, na'am.
Saboda ma hasashen za a yi yaƙe-yaƙe shi ya sa waɗansu al'ummu, mafi yawan al'ummu suke yi wa mutanensu tsaga ko uku uku haka 'yar baki.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am. Na'am. Tsaga irin wannan da ake a fuska.
Eh, ko a nan abin nan ko a nan ko da wai an zo an yi hari an ɗauke mutane sun tafi wani guri, za a iya gano cewar asalin su gu kaza ne.
Na'am. Mm, 'yan ƙabila kaza ne.
'Yan ƙabila kaza ne.
Na'am.
Masana wannan za su iya gane cewar wannan kamar da yanzu dabbobi ake yi wa. Za ga wani lokaci musamman shanu an abin nan an yi musu alama.
Eh, eh, ana wani mark. Eh, a yi rubutu, ba shakka.
Ko kuma ka ce kamar abubuwan hawa, mota ko babur wanda za a ce a lambar nan duk wanda ya iya karantawa za a gane jiha kaza ce, za a gane ƙaramar hukuma kaza ce.
Na'am. Eh. Na'am. Lambar da ake sawa wannan security. Mm.
To shi yasa saboda ana tsoron hare-hare ɗin nan ake yin waɗannan alamomin.
Na'am. Na'am.
Kuma ina ganin ba a ɗauka cewar wani laifi ba ne.
Na'am.
Kusan kowace daula ko ƙabila.
Ashe ba don ado kawai ake wannan tsagen ba.
Ba don ado kawai ake yi ba. Eh, akwai na ado, akwai na ado, akwai kuma gaskiya wanda saboda alama ce.
Ok, na'am. Eh. Na'am.
Idan abu kaza mutane an kama su an tafi wani wuri. Ai wannan wato waɗannan hare-hare da ake ma shi yasa hatta tsarin garuruwanmu irin akwai abubuwa tare mahara, akwai irin ganuwa ɗin nan da ake yi.
Eh. Eh. Na'am. Eh, ganuwa da ake a garuruwa.
Idan an yi ta kuma za a yi ƙofofi.
Eh. Mm.
Kowace ƙofa akwai sarkin ƙofarta.
Na'am.
Wasu za ka ga akwai ƙofofi guda huɗu.
Na'am.
Wasu akwai kamar guda, ina jin nan Sokoto wajen guda takwas ne ko fiye da haka.
Ina ji haka.
Su ƙofar Kware, su ƙofar Marke, ƙofar, to waɗannan ƙofofin idan dare ya yi ƙarfe kaza, musamman kuma waɗannan garuruwan da suke da ganuwa an kewaye su gaba ɗaya, kamar irin su birnin Zazzau da birnin Kano.
Eh, su ƙofar eh. Na'am. Da irin su Kano. Na'am.
To idan dare ya yi ƙarfe kaza misali, lokacin kila ba agogo, amma dai duhu ya yi, za a rufe.
Eh. Na'am.
Sarkin ƙofa zai rufe, kowa in ya zo ya abin nan ya makara sai ya kwana, saboda ba a san wane ne zai shigo ba.
Zai rufe. Na'am. Mm.
Ana ta hare-hare waɗanda suka yi waɗannan hari idan kamar gidanka ne, sai kana da yara su fita ƙarfe kaza, da zarar rana ta faɗi yara kowa ya shigo gida.
Na'am. Eh. Na'am. Eh.
An yi sallar isha, an ci abinci, a rufe gida, sai a kwanta a rufe.
A ce sai a kwanta a rufe.
To haka ma garuruwa ake yi.
Mm.
To wannan kuma sai ya haifar da wata al'ada ma wadda kusan har yanzu tana nan, amma asalinta daga yaƙi ne, a wasanni da ake ta yi.
Na'am. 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 Da daddare?
A ba da daddare ba, wasa tsakanin ƙabila da ƙabila, eh.
Okay, okay, wasannin tsakanin ƙabila da ƙabila? Eh, na'am.
Misali wannan ƙabilar ta kai wa waccan hari, daɗa ta yi nasara akan ta ko ba ta yi ba.
Eh. Na'am.
To daga baya sai abin ya zama wasa.
Sai ya zama wasa.
Za ga kamar Kanawa suna yi da zage-zage, kamar Gobirawa da gasunan.
Da Gobirawa da Zamfarawa da eh, eh, yaƙi ne asalinsu.
To asali akwai yaƙi. In ka yi ƙoƙari ka bincika wane ne ya yi nasara akan wani wata rana.
Eh. Eh, eh, ai to, ala gafarta malam, bari in katse numfashinka, za mu zo akan wannan insha Allahu.
To ba laifi.
Yanzu za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, daga baya mu dawo mu tashi akan wannan magana ta wasanni da ke faruwa tsakanin ƙabilu a sanadin yaƙe-yaƙe. Masu kallon mu, muna ba ku haƙuri, za mu je hutun rabin lokaci daga wannan tasha ta mu ta Wisal TV, sai kuma mun dawo insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.